Danna subscribe, sannan kuma ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode da kalla.
Masu saurare, da fatan an wayi gari lafiya a shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa bayan shafe shekara guda da tashin gobara a dajin Amazon, alƙalman hukumomi a Brazil sun nuna cewa har yanzu wutar na ci gaba da ruruwa. Masu zanga-zanga Isra'ila na ci gaba da neman Firaministan ƙasar Benjamin Netanyahu ya yi murabus saboda zargin rashawa. A Najeriya, gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad Kaura ya mai da martani ga tsohon kakakin majalisar wakilai Yakubu Dogara da ya zargi gwamnatinsa da aikata ba daidai ba, abin da ya ce shine ummul haba'isin fitarsa daga PDP zuwa APC.
Ana hasashen cewa yana so ya samu wani mukami, kuma ina masa fatan alheri a matsayinsa na babban ɗan siyasa. Ba na son kace na ce. Lokaci ya zo, in ya ga cewa ya isa ya sauka kan kujeransa, ya zo ya tsaya zaɓe yanzu da ni a mazaɓan, ya ga cewa ko zai ci ko ba zai ci ba.
Za ku ji ƙarin bayani. To ko ta wace hanya za a iya shawo kan matsalar fyaɗe da ke neman zama ruwan dare a Najeriya?
Dole ne ka sa ido duk inda ka samu fyaɗe. Kashi 98 na lokutan da ake wa yara fyaɗe daga yan uwa ne, ko yan uwan uwa, ko yan uwan uba, ko wane, wani lokaci har ubanni. Uwaye especially, mu buɗe ido, mu sa hankali akan 'ya'yanmu.
Muna tafe da cikakkiyar wannan hira da AIG Aisha Abubakar, mace ta farko mafi girman matsayi a rundunar 'yan sandan Najeriya. Kan yaƙi yayin faɗa da mayaƙan ƙungiyar Taliban a Afghanistan shekaru 10 da suka gabata. Bayanan sun fito ne yayin da ake tsaka da shari'a bayan wani binciken BBC da jaridar Sunday Times ta Burtaniya. Kana sun yi ƙarin haske game da zargin da ake wa jami'an rundunar sojin saman ƙasar da kai hari ga waɗanda shekarunsu suka tura, ko da kuwa ba su yi wani yunƙuri na haifar da barazana ba. Ma'aikatar tsaron ƙasar dai ta musanta cewa jami'anta na da damar yin hakan. Shari'ar da yanzu haka ke gaban wata kotu London za ki hukunci akan ko an binciki zargin yadda ya kamata a baya. Masu zanga-zanga a Isra'ila na ci gaba da jaddada kiransu na Firaministan ƙasar Benjamin Netanyahu ya yi murabus bisa zargin cin hanci da rashawa da kuma sakacin gwamnatinsa ta fuskar yaƙi da cutar corona. Fiye da mutane 10,000 ne suka yi cincirindo a ƙofar gidansa da ke birnin Kudus. Ƙarin wasu dubban masu zanga-zangar sun taru a wajen gidansa na arewacin Kisayya. A birnin Tel Aviv ma dubban masu zanga-zanga sun riƙa nuna ɓacin ransu akan rashin aikin yi da matsalar tattalin arziki da ƙaruwar wahala a tsakanin jama'a da kuma rashin gamsuwa da yadda gwamnati ke tafiyar da yaƙi da cutar corona.
We had enough. Bibi, Benjamin Netanyahu, the Prime Minister, is corrupt. He's not.
Ɗaya daga cikin masu zanga-zangar kenan ke cewa mun gaji haka, Prime Minister Benjamin Netanyahu ɗan rashawa ne, ba zai iya shugabanci ba, ba zai iya tafiyar da wannan ƙasa ba, saboda yadda yake shiga sharo ba shanu akan shari'ar da ake yi masa. Alƙalman hukumomi a Brazil sun nuna cewa an samu gagarumar ƙaruwar gobara da ke ci gaba da ci a yankunan dajin Amazon a watan Yulin da ya wuce idan aka kwatanta da Yulin bara. Hotunan tauraron ɗan adam da hukumar kula da sararin samaniyar Brazil ta tattara sun nuna ƙaruwar gobarar da kashi 28. Shugaban ƙasar Jair Bolsonaro ya ƙarfafa ayyukan noma da haƙar ma'adanai a yankunan dajin bayan matsin lamba daga masu zuba jari na duniya. Sabbin alƙalman da aka fitar sun sanya damuwa game da sake samun gagarumar ɓarnar da ta gigita duniya a watan Agusta da Satumbar bara. Ana wa dajin Amazon take da cewa shine maɓuɓɓugar iskar da ɗan adam ke shaƙa ta duniya. Kana yana kunshe da nau'ikan tsirrai da halittu daban-daban kimanin miliyan 3. Kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ministan Lafiya na Afirka ta Kudu ya ce yawan masu ɗauke da cutar corona a ƙasar kawo yanzu ya zarce rabin miliyan, abin da ke nufin cewa ƙasar ce ta biyar wajen yawan masu cutar a duniya baya ga Amurka da Brazil da Rasha da kuma India. Kana ita ce ke da rabin waɗanda ke ɗauke da corona a Afirka baki ɗaya, yayin da ƙwararru a ɓangaren lafiya ke nuna damuwa akan yadda ake samun ƙaruwar cikin hanzari.
Cases are currently concentrated around the capital, Pretoria, where hospitals are struggling to cope with the
Wakiliyar BBC ta ce a halin da ake ciki yawancin masu kamuwa da cutar na a babban birnin Pretoria, inda asibitoci ke shan wahalar gudanar da aiki saboda karuwar marasa lafiya. A watan jiya ne dai hukumomi suka sake kafa wasu dokokin kullen da suka janye a baya, ciki har da haramta sayar da barasa. Hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta Mexico ta ce tana bincike game da kamun da aka yi wa wani likita da ake zargi da aikata ba daidai ba ga ɗiyar wani mai cutar corona.
An tsare Gerardo Vicente, ɗan jihar Chiapas, a watan Yulin da ya gabata bayan da matar ta ce ya nemi danginta su sayo magunguna da kayan aiki tun da babu su a asibitinsa. Mahaifinta, wanda tsohon ɗan majalisar dokokin jihar ne, ya mutu daga bisani. Tsare likitan dai ya janyo zanga-zanga a Mexico. Likitoci sun rubuta wasiƙa ga gwamnati suna korafin cewa ana ɗora wa ma'aikatan lafiya alhakin durƙushewar ɓangaren. Labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Yanzu kuma za mu shiga cikin shirin gadan-gadan. A ƙasashe masu tasowa da dama kamar Najeriya, 'yan sanda na cikin sahun hukumomi da suka fi ƙaurin suna idan ana batun cin hanci da rashawa. To amma ko yaya shugabancin 'yan sandan ke kallon wannan al'amari a Najeriya?
A kowane hukuma za ka ce kowa 100% kowa mutumin kirki ne ba. Dole ne ka tara mutane da yawa, akwai mutanen kirki, akwai mutanen banza. And police su ɗin ma daga cikin al'umma ne aka ɗauko su. Amma yanda management ɗin police ke, ba mu yarda da cin hanci da rashawa ba, mu yarda da shi. And a kowane lokaci aka samu ɗan sanda da yake karɓan cin hanci da sauransu, ana punishing ɗin shi, a bashi daidai gwargwadon a hukuncin da ya cancanci shi. In ka je kowane system aka je ka samu akwai masu karɓan cin hancin, akwai su. Ba wai ɗan sanda ne kawai ba, ko ba wai Najeriya ne kawai ba. So amma dai ni na san cewa hukumar 'yan sanda muna yaƙi da cin hanci da sauran makamantansu a cikin 'yan sanda. Kuma akwai lokuta da yawa wanda za ga an yi faredin 'yan sanda waɗanda suke cikin wannan hali.
'Yar sanda mace mafi girman mukami kenan a Najeriya, AIG Aisha Abubakar. Gaba cikin shirin zamu ji cikakkiyar wannan tattaunawa, amma yanzu bari mu je Afirka ta Kudu. Yawan masu cutar corona a ƙasar ya zarce rabin miliyan, lamarin da ya sanya ta zama ƙasa ta biyar a jerin waɗanda suka fi fama da annobar a duniya, bayan Amurka da Brazil da Rasha da India. Ga fassarar rahoton Kadwena.
Afirka ta Kudu, ɗaya daga cikin ƙasashe mafi bunƙasa tattalin arziki a Afirka, yanzu tana da fiye da rabin mutanen da ke fama da cutar corona a ɗaukacin nahiyar. Masu koronan yanzu a ƙasar sun fi dandazo ne a zagayen Pretoria, babban birnin ƙasar, inda asibitoci ke fama da kwararar marasa lafiya. Duk da yake ba a sa ran annobar za ta kai kololuwarta har zuwa watan gobe, amma hukumomin lafiya sun bayyana damuwa game da karuwa cikin sauri na yaduwar da cutar ke yi. An sake kakaba dokokin kulle a watan jiya, ciki har da haramta sayar da barasa. Afirka ta Kudu dai ta ba da rahoton mutuwar mutum 8,000 sakamakon cutar COVID-19. Ko da yake masu bincike na cewa ainihin alƙalman mace-macen mai yiwuwa ne su ƙarfin haka.
A gaida Muktari Adamu Bawa da fassarar rahoton Katwena. To idan muka je Najeriya, ƙasar ta sake gano masu cutar corona 386 jiya Asabar. Yanzu yawan mutanen da cutar ta harba sun haura 43,500. Hukumar daƙile cutuka masu yaɗuwa ta ƙasar ta nuna cewa cikin alƙalman da wato ta nuna cikin alƙalman da take fitarwa kullum cewa marasa lafiya huɗu sun mutu sakamakon cutar a jiya. To sai dai kamar ranar Juma'a, mafi yawan mutanen da cutar ta shafa sun fito ne daga Abuja, babban birnin ƙasar, da adadin 130. Wannan dai na zuwa ne bayan gano mutum 189 da suka kamu daga ranar Alhamis zuwa Juma'a a babban birnin. Alƙalman NCDC sun nuna cewa a cikin kwana ukun da suka gabata an samu raguwar mutanen da ake ganowa ɗauke da cutar corona a Lagos. To yanzu dai a Najeriya, a karan farko gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad Kaura ya yi martani ga tsohon kakakin majalisar wakilai Yakubu Dogara, wanda ya sauya sheka daga jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar APC mai mulki a matakin tarayya. Shi dai Honorable Yakubu Dogara, wanda ɗan asalin jihar Bauchi ne, ya zargi gwamna Bala Muhammad da rashin tafiyar da mulki yadda ya kamata, inda ya bada misali da cewa gwamnatin jihar na keta ka'idojin bayar da kwangila da cin hanci da rashawa da dai sauransu. To sai dai a hirarsa da Ishaq Khalid, gwamna Bala Muhammad ya ce ba za su yi zawarcin tsohon kakakin majalisar domin komawa jam'iyyarsu ta PDP ba. Kana ya musanta zargin saba ka'idojin ba da kwangila, misali a ayyukan gina hanyoyin mota da makabartu, wato da makarantu da asibitoci, yana mai cewa hasali ma yanzu ne ake bin ka'idojin kwangila.
Ita ka'ida dai mu ne ma muka zo muka kawo doka na musamman wanda ake koyi a duniya, wato procurement law.
Kuma dokar ba da kwangiloli.
Ba da kwangila. Kuma muka rage tazaran Kuɗaɗe, wato farashi yanda ake ɗauka. Na zo na samu aikin da za a yi shi ana biliyan 7, ana yin sa a biliyan 10. Misali, hanyar nan da ta taso daga Awala zuwa Miri, mun zauna da 'yan kwangilan, mun tantance kuɗin da aka ba da shi shine biliyan 10 da ɗigo wani abu. Mun mai da shi, sun yarda cewa an yi sama da faɗi, kuɗin sun yawa. Duk kwangilolin da muka bayar, mun bayar ne bisa wani irin wannan tsari wanda a duniyance haka ake yi. Irin wannan cakuɗi faɗi da sauransu ba zai hana mu ayyuka ba.
Dogara ya fice daga jam'iyyar PDP ya koma jam'iyyar APC, kuma babban dalilin da ya bayar shine rashin iya tafiyar da gwamnati a jihar Bauchi, da batun kwangilolin nan ba bisa ka'ida ba, batun albashi da cin hanci da rashawa da sauransu. Me za ka ce?
To, wani cin hanci da rashana? Me aka ci? Wani ina hanci ma balle a cinye shi? A kuɗi ne muka samu biliyan 11 wanda wancan gwamnatin har ta biya ma, muka tsaye da shi, muka ɗauka muka yi wannan ayyukan da su. Kuma ba a taɓa hanya ma da aka fara shi na Federal Locus, mu muke yin ta yanzu. Kuma ba mu muka ba da kwangilolin ba, kuma muna ba su. Kuma ja tambaye su idan wani ya taɓa tambayan su kwabo.
Amma shi Dogara makusancinka ne a siyasance kafin ku baɓe. Ba ka ganin akwai wani abu da ya sani shi yasa ya ba da wannan hujja?
Eh, a kuma masu faɗi suna cewa an kaga kare yana gudu, to ko ana bin sa ne ko kuma shi yana bin wani abu ya kama. To, abin da zan ce maka kenan kawai.
Wanne ke faruwa cikin biyun yanzu?
To, dukan su biyu ne nake tsammani, saboda kuwa ana hasashen cewa yana so ya samu wani mukami, kuma ina masa fatan alheri a matsayinsa na babban ɗan siyasa wanda ya riƙe matsayi na sifika kuma na huɗu a Najeriya, yana iya zama shugaban ƙasa ko abin nan, amma bai kamata a yi ɓatanci don mutum yana so ya tafi ba. Shi yana ganin shi ya mana alheri muka zama gwamna, mu kuma muna ganin mu muka taimaka masa shi ma ya zama, amma shi fa Allah shi yake ba da mulki, ya san wa taimaki wani. Yanzu tun da ya tafi, ba na son kace na ce, lokaci ya zo in ya ga cewa ya isa ya sauka kan kujeransa, ya zo ya tsaya zaɓe yanzu da ni a matsaban, ya ga cewa ko zai ci ko ba zai ci ba. Kuma ban dogara da shi na zama gwamna ba ko na zama sanata ba, amma ina ganin haka ne, to shi da Allah.
Baka jin wannan hasara ce ga jam'iyyar ku ta PDP da kuma kai kanka, ganin lokacin yaƙin neman zaɓe ya taimaka maka, ana kallon ku a matsayin abin da mutane ke cewa tip da taya?
Abin takaici ne kuma abin hasara ne a kasance samari irin su Dogara za su dinga yin gaban su haka kawai saboda yaudara da ƙarya da ruɗi wanda suke ganin za su dinga yi kullum, su dinga canja kama kaman hawainiya a siyasa. Amma ni ina ba shi shawara, idan mutum zai canja sheƙa bisa wani harsashe, bai kamata ya karya ba, bai kamata ya kawo husuma ba, saboda kuwa 'yancinsa ne je duk inda yake so. Mu dai a wurinmu rabuwa da ya da mu hasara ne, tunda shi babban mutum ne, amma kuma ba zai zama mana wani gibi ko wani illa ba insha Allah, tunda dama ya same mu muna zaune a ƙasa kuma muna tare da al'umma, kuma insha Allah za mu ci gaba da zama da al'umma bisa gaskiya da tsoron Allah.
Ba za ku yi ƙoƙarin ku jawo shi ya dawo ba, ko kun bashi ya tafi kenan?
A'a, ba za mu dawo, ba za mu ƙoƙarin dawowa da shi ba, tun da lokacin da zai tafi bai gaya mana ba, kuma bai gaya wa kowa ga laifin da aka masa ba, kamar yadda yake kirkira yanzu. Sanda ya tafi kawai yake neman dalilai wanda ba su da wani tushe, ba su da asali, sai dai kawai don maybe ana so wato magale da guzuma a harbi karsana.
Gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad Kaura kenan. Muna fatan nan gaba za mu kawo muku doguwar hirar tasa da Isa Khalid wadda ta taɓo ƙarin wasu batutuwan. To, a fagen wasanni, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta yi nasarar da ta bata damar zuwa gasar cin kofin UEFA bayan ta cinye Chelsea. Arsenal dai ta lashe gasar ƙalubale ta Ingila ne, wato FA Cup, bayan ta yi wa abokiyar hamayyar ta Chelsea ci 2-1. Ga abin da wani magoyin bayan ƙungiyar ke cewa bayan wannan nasara.
Sunana Usman Oso, magoyan bayan Arsenal. Kwanakin baya na yi murabus, amma ina ba da haƙuri, yanzu na dawo, sabila da ita Arsenal ai kaman tim ne wanda kaman kishiya ce, ka kita mahaifinka ke sota. Saboda haka Arsenal ba inda zan je, ina nan daram, na dawo ta.
To, za mu ji ƙarin wasu ra'ayoyin amma a cikin shirinmu na hantsi, da fatan za ku kasance tare da mu. To, yanzu ƙarfe 7 saura minti 16 a Najeriya da Nijar, Imam Saleh ke gabatar muku da shirin daga nan sashen Hausa na BBC. To, tun a farkon shirin kun ji cewa masu zanga-zanga Isra'ila na ci gaba da neman Prime Minister ƙasar Benjamin Netanyahu ya yi murabus saboda zargin cin hanci da rashawa. To, yanzu kuma sai filinmu na taɓa kiɗi taɓa karatu.
Kun san yarinyar da ke matuƙar tsoron zama ɗan sanda a rayuwarta, amma yanzu ita ce mace mafi girman mukami a rundunar 'yan sandan Najeriya? Wannan dai shine kaɗan daga cikin tarihin Aisha Abubakar, sabuwar mataimakiyar babban sufetin 'yan sandan Najeriya, kuma mace ta farko daga arewa maso gabashin ƙasar da ta kai wannan matsayi. A filinmu na taɓa kiɗi taɓa karatu na wannan makon, abokin aikinmu na Sida Adamu Yahaya ya yi hira ta musamman kan batutuwa da dama da AIG Aisha Abubakar, cikin su har da batun fyaɗe da ya addabi Najeriya, da yadda take gudanar da aikinta na ɗan sanda sannan ta tafiyar da harkokin iyali, musamman kasancewarta mata ga wani babban basaraken gargajiya a ƙasar. To sai dai ta soma ne da bayyana masa tarihinta.
To a taƙaice dai ni, kamar yadda na gaya maka sunana, an haife ni ne a ƙasan Adamawa State. Mahaifiyata ce actually daga Adamawa State, amma nan na girma da iyayenta da komai ne makaranta.